Idan kana samun matsala wajen tsawaita ƙarfin mazakutanka, zan faɗa maka ababai guda biyar ko zuwa shida wadda insha Allahu in kana aikata su a aikatance, ba wai ka je ma chemist ka sai magani, ka sai wannan, ka sai wannan ba, wanda idan maganin ya ƙare, wannan shi ma aikin ya ƙare. Wannan aiki ne wanda za ka rinƙa yin shi ko da yaushe kuma ka saba yin sa, sai dai ba ka yin shi ta yinda zai ƙarfafa wannan hanyar ya baka wannan ƙarfin mazakuta da za mu yi magana a kai. Wannan hanya biyar zuwa shida ɗin nan dai are natural, babu komai a cikinsa. Na farko abin da za ka yi shine, in kana da wannan matsalan, akwai ababai da ya dace ka rinƙa ci, kaga kamar avocado ko kuma gyaɗa ko kifi. Wannan nau'in ababai ne, nau'in abinci ne wanda yana taimakawa a mazakuta wajen cewa ya samu strong erection, saboda suna channeling ɗin jini zuwa wayannan hanyoyin mazakutan mutum. In kana cin su, kana cin abinci mai gina jiki sosai, ka ƙoshi, kuma kana cin wayannan abubuwan, insha Allahu za ka yanta samu natural erection. Na biyu, ka rinƙa motsa jikinka. Aƙalla kowace rana kana tafiya ko da minti 10 ko minti 20 ko minti 30 ko kana gudu, shi ma zai taimaka maka. Akwai kuma wani exercise na kiransa Kegel exercise. Shi exercise ɗin, idan kana son na fahimtar da kai a cikin me ma ake nufi da Kegel exercise, ka danna mun a cikin comment section, ka danna mun Kegel exercise. Insha Allahu in akwai wasu nambobi na number na mutane waɗanda suna son su sani a aikatance, zan yi bidiyon ɗin Kegel exercise na koya mana yadda mutum zai rinƙa yin Kegel exercise don ya samu sustainable erection. Na uku, good sleep. Ka tsaya ka yi ƙoƙari kana bacci sosai, aƙalla minti 6, awa 6 zuwa awa 8 a kowace rana kana samun enough bacci. Saboda idan kana bacci, kowane abu a jikinka is reset. Kaman kai ne ka resetting wayanka, komai zai dawo fresh. To haka idan ka dawo kana bacci ka samu good sleep, komai naka zai dawo fresh. Kuma insha Allah wannan abun shi ma zai koma fresh, zai baka ƙarfin yin abin da kake buƙata. Amma in akwai stress a jikinka kuma babu bacci, sannan kana son ka sake yin abin da kake so ka yi, ka ga ai akwai matsala. Sa'an nan ka rage damuwa a zuciyanka. Sa damuwa a zuciyar mutum yana iya hana shi samun erection, yana samun prolonged erection. Yi ƙoƙari kafin ka je wannan wajen ɗin, ka yi ƙoƙari ka rage damuwoyi da suke tare da kai. Insha Allahu in ka yi wannan, shi ma ka rabu da matsalan weak erection. Na huɗu kenan. Na biyar, idan kai mashayi ne ko kuma mai shan cigarette ko kuma mai shan giya, shi ma zai kyau ka yi haƙuri ka rinƙa ragewa kafin, in kana son sustainable and prolonged erection, ka rinƙa ragewa. Domin waɗannan abubuwan suna affecting blood flow zuwa inda ya dace su tafi. Na shida shine na ƙarshe kuma shine the most important, wa'inda yawancin ba mu sani ba, shine ruwa da muna ganin shi na ruwa, especially warm water. Lokacin da kake son ka sadu da iyalinka, aƙalla minti 10 zuwa minti 20 zuwa 30 kafin ka je wajen iyalinka, ka tabbatar da ka sha ruwa mai kyau, mai zafi, ba mai zafi ba, ruwa mai warm water, warm water lip lip kenan ko, ka sha warm water sosai ya kasance ka ƙoshi. To insha Allahu in ka ɗan tsaya minti 10, minti 20, wannan ruwan ya bi jikinka ya dilating duk wani blood vessels naka. To in kana wannan abun, za ka san ka samu blood flow, enough blood flow, kuma za ka samu long prolonged erection. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ɗin, ina son ka nuna min alaman ka ji daɗi a comment section. Yes, na samu ƙarin karatu. Ko kuma idan kana da wani tambaya da ya dace ka yi min, ka yi min tambaya. Sannan ka danna min alaman liking, don haka zai bani dama na kawo muku bidiyon da zai taimaka ma a rayuwar mu naturally. Sannan a ƙarƙashin wannan akwai ebook ɗin da na yi na yin custard. Wannan yin dalilin da ya sa na yi wannan ebook kuwa shine custard abinci ne, kuma yawancin lafiyar mu ya ta'allaka ne akan abincin da muke ci. Yawancin matsalolin mu bai wuce abinci ba. To wannan ebook ɗin nan ya contain enough ingredient da za ka karanta shi, ka je ka yi custard ɗin a gidanka da kanka, kai za ka sha, yara za su sha, mara lafiya za su sha, kuma zai baka cikakkiyar lafiya. Idan kana son wannan ebook ɗin, ka danna mun a cikin comment section in baka link ɗin ebook ɗin, ka je ka duba gani. In ka ga kana buƙata, sai ka purchase ɗin. Kuma ka ga baka buƙata, ka kalla ka wuce insha Allah.
Za ka iya kallon wannan bidiyon sau biyu, za ka iya saving, za ka iya sharing, za ka iya liking. Ina son ka liking wannan bidiyon don mu samu al'umma su kalla don su amfana. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah.